Alale mutuwa mai raba ƙauna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa wannan haziƙin mawaƙin nan wanda yake wa sojojin Nijar waƙa, Allah ya masa rasuwa, wanda ake kira Muhsin. Muhsin matashi ne wanda yake yi wa sojojin Nijar waƙa. Wannan waƙa da yake musu, Allah ya amsa abin, ya sa kuma lungu da saƙo ko ina waƙoƙinsa sun karɓa. Tunda mun ji 'yan gwagwarmaya, musamman ma 'yan CNSP, suna yawan saka waƙarsa a jikin bidiyon sa, su suna yin amfani da ita. Lallai waƙar Muhsin ta samu karɓuwa a cikin Nijar ɗin da kuma wajen ta, ganin yadda yake wasa sojawan Nijar, yake ɗaga martabarsu, yake nuna irin jarumtarsu dai da dai sauransu. Lallai wannan sai dai mu ce Allah ya ji ƙanshi, Allah ya rahamshe shi, su kuma iyalinsa Allah ya ba su haƙurin a rasa shi da suka yi, da kuma al'ummar musulmi guda. Indai kana kishin Nijar, za ka ji zafin mutuwar wannan bawan Allah, saboda waƙoƙin da yake yi sun karaɗe kuma sun yi suna a cikin Nijar ɗin da kuma wajenta, irin yadda yake sarrafa harshensa, yake yin kuma wasu lafazuzzuka da in dai kana filin daga kuma soja ne kai, za ka harzuƙa, za ka ji kamar da kai ake yi. Yana ƙarfanta musu gwiwa yadda za su dinga yin aikin sojojinsu, musamman ma a idan suna filin daga. Yana koɗa su sosai da sosai, yana faɗan wasu abubuwan da za su kambama su, su kuma ji su sojawa ne sosai ba kuma mata ba. Lallai mutuwar wato Muhsin ta zo da zuwa, inda muka ga a wannan rana duk yawanci 'yan gwagwarmayar CNSP suna liƙe hotonsa, suna yi masa bidiyo, suna ba wa iyalansa haƙuri, suna ba wa al'ummar wato musulmai haƙuri. Shi yasa mu ma mutane na ga ya kamata in kawo muku wannan labari, saboda kuma kar a baku a baya, ku san irin abubuwan da yanzu ake ciki a kuma Nijar ɗin. Muna kawo muku labaran Nijar ne domin ku san menene yake faruwa a gida. So ku mana sharing, ku mana liking ɗin wannan bidiyon, saboda ko ina da ko ina ya tafi a gan shi, saboda a samu waɗanda za su yi wa shi kansa Muhsin ɗin addu'a da dai sauransu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.